Da makarantar ba da Daru Imam Ahmad bin Hanbal ake faɗa ba. Duk wani musulmi na duniya da shi ake wannan al'amarin. Nan gaba ma muna jin ana so ana buɗe islamiyoyi ne da yaran mu za su yi karatu. To yanzu jiya mun je kam, an ce mana yaran mu suna kam. Mun je kam, ni dai a jiya ma da na je cewa aka yi sai arresting dina. In fita saboda abin da na gani nake karyatawa a gurin. Saboda mahaukatan da ba su da hankali aka kawo ma malam a gurin yake riƙe da su, ajiye da su, iyayen suna gida suna bacci cikin kwanciyar hankalinsu. An zo wai su ne yan jarida aka ajiye, wai su za su yi bayani, wai da mahaukata za a ɗauki rahoton mahaukata. To wannan abin ya ɓata min rai, sai na ce musu ba haka ba ne, ƙarya ne, ba zai yiwu a ce wai mahaukaci shi za a yi hira da shi a nan gurin ba. Mu kuma duk abin da ake faɗa ba mu gan shi ba, kuma ni yara ba zan ma ɗauke su a kan ba, dan ni ba a kam na kai yara na ba, ni yara na a makaranta na kai su. Can nake so mai girma gwamna ya ja hankalin wannan mai girma kwamishina don girman Allah, inda aka ɗaukar mana yara a damar da su nan makarantar muke so a damar da 'ya'yanmu. Ni yanzu kira na kenan ga gwamna, saboda dai mu mun hana idan mu bacci. A yanzu haka dukkan addu'o'in da za mu, dukkan sallan da za mu yi, muna sa mai girma gwamna a cikin wannan sallolin namu, ibadunmu. Allah ya taimake shi, Allah ya mishi jagoranci akan abubuwan da muke ganin yana mana. Sai gashi an zo an biyo ta wurin su ana so a wulaƙanta mana addini. Hasali ma kiristoci suka zo suka yi mana wulakanci da masallaci, suka yi mana abubuwan da bai dace ba, wanda ba haka ya kamata a ce an yi ba. Qur'anin mu littafi Qur'ani ba wasa ba ne. An zo an wulaƙanta masallaci, an ciccire mana abubuwa. Kuma mai girma gwamna, a ce a matsayin ku na musulmai kuna ji kuna ganin wannan al'amari, da addu'an mu da roƙon ubangijin mu muke so insha Allahu, har muna tunanin sama kai muke so mu samu ga ka riƙe mana sama. To yanzu ana mana haka kenan, ya zami me ake so mu ce kuma kenan yanzu wannan al'amari? Ƴaƴanmu suna karatu, dan ƙaramin yaro, ina da yaro ma a fannin islamiyya a wannan makarantar, getting to 4 years yanzu ya iya azkarori, yana karatu, hankali na kwance. In aka ce yau Asabar ce, zan ɗauki yaron nan da safe zai tafi makaranta, ba zai dawo min gida ba sai ƙarfe 6, cikin sukuni, cikin kwanciyar hankali da ibadoji. To gwamna, ana so ƴaƴanmu su bi kwararo ne, su bi ƴan shaye-shaye, mu bar su ba mu san inda suke ba, su je su ci abin da suka ga dama. Yaro na baya bacci, dan shekara 4 yana faɗin Allah ya isa wanda ya kama malam, dan ƙaramin yaro. Yaya za a yi da alhakin waɗannan yara? Fi sabilillahi, mu dai ba mu yadda ba, kuma wannan al'amari ƙarya ce, ba mu yadda ba, ba ma yi. Kuma mai girma gwamna ya kwatan mana haƙƙin mu, kuma ni ɗa ɗaya ba zan karɓa a kan ba, a damun da shi inda aka ɗauka min ɗana. Ni makaranta na kai ɗa, ba kam na kai ɗana ba. Assalamu alaikum, na gode.
Wannan haka ne.
Sunana Ummu Salma Muhammad Aba Maryam. Ni jagora ce da nake kawo iyayen yara su kawo 'ya'yansu wannan makaranta, wato ɓangaren boarding kenan.
Ina zuwa. Iyayen yaron ya kamata.
Sunana Halimatu Bintu Usman Umar. Ni na kawo yaro na Hassan Abubakar wannan makaranta. Kuma lokacin da na kawo yaro na makarantar nan yana ɗauke-ɗauke. Ban isa in ajiye kuɗi na a cikin ɗaki ba. Har ya kai ga in mai magana yana iya buɗe baki ya zage ni. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Malam Ismail. Da taimakon Allah na yi buga-buga ne karma-karma, sai da na kwaɓa gadona na sai da shi na ɗauko yaron nan na kawo shi. Malam ya ce sanadiyyar jihadi tun na yaron nan maraya ne, an sadaukar min da kuɗi in je in ci da ƴan uwan shi. Daga cikin alkhairan malam. Aka ce an sadaukar min da kuɗi in ci da ƴan uwan shi, in kawo yaron nan in ajiye shi. A yanzu haka duk sanda na zo visiting ɗin Hassan, abin da yake gaya min, "Umma, ki yafe min abubuwan da ne, cin zarafin da ne, ban san darajar iyaye ba sai da na shigo makarantar nan na san darajar iyaye. Ban san haƙƙin da yake wuyana akan haƙƙin ku a kaina ba sai da na shigo makarantar nan. Idan yaro na ya zo hutu, kwana 2 zai yi a hutu, amma Allah Allah yake, ba shi da lokacin da yake ganawa da ƴan uwan shi. Lokacin shi shine karanta Alƙur'ani, shine karatun addini, shine littattafansa na boko da suke karantawa. Don haka mu Malam Ismail ba abin da za mu ce mai." Kuma saƙona ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, ya sani mai wata tasani. Mu mataye, da taimakon Allah da taimakon ƙuri'unmu gwamna ya samu wannan ƙuri'a. Ya san cewa a Hayar Rigasa yana da masoya yana fiye da dubu a cikin dubu kaza a cikin Hayar Rigasa. Mun ba da ƙuri'unmu, mun ba da rayukanmu da ƙarfinmu akan cewa.